Masu kallo da bibiyar mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na Hantsi Leƙa Gidan Kowa. Shiri ne na haɗin gwiwa a tsakanin gidan talabijin na Almizan TV da kuma Alwilaya TV Hausa. A cikin shirin namu za ku ji abubuwan da muke ɗauke da shi masu muhimmanci da ilmantarwa a wannan makon. Ni Aliyu Sale zan jagoranci shirin. Ku biyo mu.
أدركنا أدركنا لبيك لبيك، أدركنا أدركنا لبيك لبيك.
يا معز المؤمنين يا مولاي، يا مذل الكافرين يا مولاي، يا معز المؤمنين يا مولاي، يا مذل الكافرين يا مولاي، يا ابن علي كرار يا مولاي، يا مهدي الحسيني يا مولاي،
يا مهدي. يا مهدي. يا مهدي. يا مهدي. يا مهدي. يا مهدي.
To madalla, da yake mun shiga cikin watan azumin Ramadan, za mu buɗe labulen shirin ne da wani rahoto da wakilinmu Mahadi Musa Muhammad ya haɗa mana, inda ya je Kwalejin Kimiyya da Fasaha ta Kaduna, ya kuma leƙa sashen gudanar da bincike ko haɗa abinci mai gina jiki, inda ya yi mana hira da ɗaya daga cikin malaman da ke a wannan sashi, wato Dr. Safiya Tijjani, wacce ita kuma ƙwararriya ce a wannan fannin, inda ta mana cikakken bayani akan irin abincin da ya kamata mai azumi ya ci a lokacin sahur da kuma lokacin buɗe baki. A cikin wannan rahoton za mu ji yadda ita wannan ƙwararriya ta mana cikakken bayani akan yadda za mu gudu tare mu tsira tare. Don haka mu bi Mahadi mu ji wannan bayanin da wannan dokta ta mana. Bismillah.
Ni ce HOD na Department of Nutrition and Dietetics, kuma ni nake kula da Rector's Kitchen a nan Central Administration na Kaduna Polytechnic. Matakan da ya kamata mai azumi ya ɗauka don ganin bai galabaita ba a lokacin azumi, matakai ne wanda idan ya ɗauke su ɗaya bayan ɗaya, insha Allahu, in dai ba abin yau da gobe dai na maganan mu'amala tsakanin mutum da abinci ba, to ba za ya galabaita sosai ba. To kamar mu a mahangar nutrition, idan mai azumi lokacin azumi ya zo, ana son cikin ikon Allah a zama an fara cikin lafiya da ƙoshin lafiya. Shine na ɗaya a cikin matakai wanda ko a addini ma akwai sharuɗa da ya kawo cewa idan mutum zai azumi ga shi yanda yanayin jikin shi, health condition ɗin shi yake. So na ɗaya, idan an tuna, akwai abin da ake kira sahur. Wannan sahur ɗin yana da muhimmanci sosai a mahangar addini ne da na nutrition. Dole ne wanda yake azumi ya zamanto ya tashi ya yi wannan sahur ɗin, ya ci abinci, abincin kuma ya ci wanda ba za ta wahalar da shi ba. A lokaci da yawa mutane sukan yi tunanin su ce to za su ci abinci su take cikinsu, shi ne daidai da cewa mutum ya yi sahur don kar ya wahala wajen yin azumi. To gaskiya ba haka ba ne, ya danganta da yanda mutum yake da yanayin shi, domin mu mun fi yarda da cewa kowa yana da yanayin yadda Allah ya yi shi. Wani zai ci abinci da yawa sai azumin ta zama bata wahalar da shi ba, wani kuma zai ci ɗan kaɗan ne shine tafi mishi daidai, wani in ya ci da yawan kuma sai ta wahalar da shi. Saboda haka kai ɗan adam da ka san kanka, ka san cikinka, ya kamata ka lura da irin abincin da kake ci wanda in ka ci ba zai wahalar da kai ba. Amma mafi yawa, mafi akasarin abin da muke so lokacin sahur shine mutum ya ci abinci mai ɗan nauyi wanda zai ba shi ƙarin kuzari a jiki, that is carbohydrate dense kind of food. Kuma kai ya manta idan ya ci kaman cereals, kaman su abincin kayan hatsi ɗin nan, kaman kunu, mutum zai iya shan abin nan, zai iya cin tuwo, zai iya cin kaman fate, ya danganta dai da abin da kake so. Amma ba a cika son a ci abu wanda yake zai iya sa cikin mutum ya kumbura ba, kamar vegetable, abin nan, kayan ganye haka, kamar da daddare, tunda wasu in sun ci suna komawa su kwanta. Sa'annan babban babban magana shine a sha ruwa. Ruwan nan yana da mahimmanci sosai. Babu babu mutum ya sha, in zai iya, sachet uku zuwa huɗu a wannan tsakanin lokacin sahur ɗin.
Ya sha, zai iya samun wannan yawan sachet uku zuwa huɗu har a daga cikin abincin da yake ci. Idan zaka sha kunu, akwai ruwa a cikin kunu. Idan zaka sha shayi ne ma, akwai ruwa a cikin shayi. Kai, har a cikin shinkafanka dafadukanka ai da ruwa ake dafa su. So zaka samu evidence of ruwa a ciki, bayan kuma ruwan da zaka sha na sachet na ruwa ɗaya bayan ɗaya da zaka iya sha a hankali, ba wai kwalkwal a lokaci guda ba, har zuwa lokacin da za a daina yin sahur. Ka sani cewa ruwa shine kashi 60 zuwa 75 na jikin ɗan adam. Nauyin ɗan adam, idan aka cire kashi 75, to duka ruwa ne a ciki. Saboda haka shan ruwa yana da muhimmanci. Ruwa shine ɗan adam. Na ɗaya, in ka duba yawunka ruwa ne. Hatta motsin jikinka, gaɓoɓinka ba za ka iya motsa su ba sai da ruwa. Hawayenka ruwa ne, zufanka ruwa ne, fitsarinka ruwa ne. Kai, abubuwa da yawa wanda su ne suke tattare a jikin ɗan adam ruwa ne. Saboda haka a inda aka samu rashin ruwa, to shine jiki zai shiga damuwa. Akwai matsalan da zaka ji ciwon kai ya cika yawa. Idan ka ga kaman hankalinka na tashi, ka rasa me yake damunka, kana jin kaman za ka yi amai, ko kana jin kaman jijiyoyin jikinka yana rirriƙewa, duk matsalar rashin ruwa ne. Saboda idan mutum ma bai shan ruwa sosai, yana kai ga har da hawan jini. Saboda haka yana da kyau sosai mai azumi ya zama yana mai da hankali wajen shan ruwa, amma ba lokacin buɗe baki ba. Lokacin buɗe baki ana shan ruwa, amma akwai lokacin da ake sha, ba irin yadda na ga wasu suke yi ba, za su kama shan ruwa su take cikinsu da ruwa kafin ma su sa wani abu a bakinsu. To haka bai yi ba. Ana son a sha ruwa ɗaya bayan ɗaya, lokaci zuwa lokaci. Farko kayan marmari ɗin nan, su fruits, su ne abin da ake so a fara samun source of ruwa. Amma ga wanda yake da hali, zai iya siyan dabino, ya samu madaran shi, ya dama shi, ya wanke dabinon shi da tsafta, ya zuba a ciki, ya bar shi ya jiƙu kafin lokacin shan ruwa. To shi ma wannan zai ba shi source of hydration, that is, ya samu ruwa a jikin shi mai kyau daga shan ruwa. Zai iya cin wannan dabinon. Idan ya gama ci kuma ya shanye wannan ruwan, to za ka ga ruwan nan ya tafi duka cikin gaɓoɓin jikin shi, saboda wannan ruwan zai ba da daidai ruwan da ya kamata ruwan jiki ya zama. Taste ɗin su za su zama ɗaya. Saboda haka zai bi gaɓoɓin jiki, ya bi jijiyoyin jiki, ya bi jini, ya zagaya, ya ba jiki wannan ruwa da ya daɗe bai samu ba. To daga nan kuma sai a bari ɗan wani lokaci, sai a fara cin su kayan fruits, kayan masarufi. Daga nan kuma in an gama shi ma a ɗan ba da lokaci kafin a fara cin duk wani abin da ake son a ci mai nauyi. To amma dai shan ruwa ɗin ana so a dinga sha, a ci gaba da sha a lokaci lokaci lokaci, ba sai an ji ƙishi ba, ya zama ana da ruwan a kusa lokaci lokaci har zuwa lokacin da za a ce kila za a kwanta kafin a tashi sahur. Ina na jikinmu ruwa ne. Hatta haƙorinmu shine mafi ƙarancin wuri da yake ɗauke da ruwa da ƙashin jikinmu, amma shi ma akwai ruwa a ciki. So kaga ruwan nan yana da muhimmanci.
Bayan fitar mu daga Kwalejin Kimiyya da Fasaha ta garin Kaduna, wakilinmu Musa Muhammad Awal bai zame ko'ina ba sai gidan Malama Hannatu Dikko, wacce ita ma ƙwararriya ce a haɗa girke-girke. Ya tattauna da ita domin samowa uwar gida tsarabar da za ta yi amfani da ita a wannan lokaci don shirya ma iyalai girki mai ɗaukar hankali da kuma ba da ma'ana a irin wannan lokacin. Da haka uwar gida da sauran masu haɗa girki a gida, ku matso kusa da akwatunan talabijin ɗinku, kuma ku kula, ku kalli wayoyinku sosai don ku ji kuma wannan bayanin da ita Malama Hannatu Dikko za ta yi mana. Akwai abin amfani a ciki.
Ni malama ce a ɓangaren koyar da abinci na ƙasashe daban-daban wanda mukan kira shi hospitality management. So ina ɓangaren hospitality management ne, kuma ina koyar da 'yan makaranta ne da suka zo karatu a wurin na ɓangaren abinci da wurin kwana da wurin nishaɗi, wuraren gyara da ake yi na wurin nishaɗi na jin daɗi haka. To ɓangaren da nake kenan. Abin da ya kamata mata su fara dubawa shine su fara duba wani irin abinci ne masu gina jiki wanda jiki yake da buƙata, shine za su fara hankalinsu ya fara karkata zuwa gare shi. Farko dai kowa ya sani cewa 'ya'yan itace wasu abu ne masu Amfani a cikin jiki ƙwarai da gaske. Sannan na biyu kuma, kowa yana da masaniyan cewa abu mai ɗumi kamar shayi shi ma wani abu ne da yake da jiki yake da buƙata. Na farko dai mun riga mun sani, mu musulmi mun san azumin nan yadda yake. Za ka ɗauki azumi ne tun safe har zuwa, tun asubahi har zuwa yammaci wajen magarba. To na farko dai kin san cewa jikin ɗan adam yana da buƙatan abu mai ruwa. Sannan kuma ɗan lokacin nan da ya ɗauka yana aka ba da gap ɗin rashin cin abinci, hanji yakan koma ya ɗan matse saboda babu komi a cikin shi. To abin da ya kamata mata su lura shine su fara tattalin abu mai ɗumi kamar shayi da kuma 'ya'yan itace ma iyalansu. Ba abinci mai nauyi ne ake da buƙatar a fara da shi ba, kuma ba ruwa mai sanyi ake buƙatar a fara da shi ba. A'a, su fara kurɓa wani abu mai ɗan ɗumi wanda zai ɗago da hanjinsu, hanjinsu ya dawo yadda ya saba kafin su je su ci abinci mai nauyi. Haka kuma 'ya'yan itace, domin shi 'ya'yan itace akwai vitamins a cikin shi, kuma shi vitamins ɗin nan jikinmu yana buƙatar vitamins ɗin nan. To idan ita uwar gida ta tanaji 'ya'yan itace kamar kankana, lemu, abarba, ayaba, gwanda, irin waɗannan makamantansu, su apple, gwargwadon, ba wai sai an ci shi da yawa ba ne, a'a, gwargwadon ko yaya aka samu jikin ya samu zai amfani daga abin da yake cikin shi. Sannan kuma ruwan shayin nan shi zai taimaka ma hanji ya ɗago wannan matse wannan da hanji ya yi na babu komi a cikin shi. To bai kamata a sa mishi ruwan sanyi ya takure ba, kamata ya a fara da ruwan ɗumi kamar ruwan shayi. Waɗanda ba sa buƙatar ruwan shayi su sha kamar ruwan kunu haka, su ɗan sha mai ɗan ɗumi-ɗumi kafin hanjinsu in ya ɗago, sannan su je su ci gaba da cin wasu abubuwa da suke da buƙatar shi.
Idan aka shiga ɓangaren abinci mai nauyi kuma fa, da wanne ne ya kamata a bi sahu da shi?
To kamar ɓangaren abinci mai nauyi, ina buƙatar in jawo hankalin mata da cewa su rage soye-soye, su rage soye-soye, wani suyan dankali, wani suyan ƙwai, wani suyan, a'a, ba wai kar a soya ba, amma a rage cin wani abu mai soye-soye. A yi abinci kamar za ki iya yin shinkafa da miya, kamar za ki iya yin jollof rice mai kyau, wata kai ina nufin dafa duka mai kyau. Wake, za a iya dafa wake ko da mai ne ma a sa mishi manja haka, ko kuma a yi shi fatan wake da za a sa kayan miya da tumatir da alayyaho ko ugu ko wani ganye da aka san cewa wannan ganyen zai amfanar da jiki da wani abu, ana iya haɗawa a yi fatan wake. Har ma wasu ma za ka ga ya kamata su haɗa shi da biredi su sha da shayi ɗin, ana shan ruwan shayi sannan ga tare da shi wani abun, shi ma yana riƙe jiki ƙwarai da gaske. Ko kuma wanda suke da buƙatar tuwon shinkafa za su iya yi, ko fatan doya, amma a ɗan ƙoƙari a ga cewa an sa isasshen tumatiri, an sa isasshen alayyaho ko ganyen ugu ko wani abu. Shine abinci mai ƙarfi da zai iya riƙe jiki, amma bayan an sha ruwan shayin nan mai ɗan ɗumi-ɗumi, an fara ɗaga hanjin tukuna.
Yanzu yawancin a Ramadan yakan zo ma mata da harkoki da dama, ga dafa abinci, ga kula da yara, ga sauransu, ga ibada. Waɗanne shawarwari a matsayin ki na masaniya a harkar dafa abinci, wani matakai ne mata za su ɗauka na ganin cewa ibada bata hana su harkar abincinsu ba, harkar abincinsu bai hana su ibada ba, don kowane da nashi ladan?
To muna kira ga maza tukuna cewa su taimaka, kuma muna musu addu'a Allah ya buɗa musu su kawo kayayyakin abubuwan da za a haɗa abincin nan da wuri. Sannan ita uwar gida kuma, idan har kayan nan ya samu da wuri, akwai wanda ake ce mishi, akwai abin da muke ce mishi mise en place da namu harshen, ko in ce wani kalma ne na Faransanci haka, mise en place, kaman preparation before starting work, fara gabatar da aiki kafin a yi aikin, shine yanke-yanke, gyarawa, kankarewa, tsinkewa, wankewa, gyarawa, kammala komi. To ita uwar gida muna kiran ga su mata, yan uwanmu mata musulmai, idan har kaya ya samu da wuri, ya kamata a ce Uwar gida ta yi yanke yankenta, ta yi gyare gyarenta, duk ta rurrufe, ta gyaggyara komi, ta yanyanka na yankawa, na nikawa ta nika, na gyara, na tsinkewa ta tsinke, ta gyara komi akan abin da take son ta yi kafin sallar la'asar. Wanda idan zuwa sallar la'asar yayi, ta idar da sallar la'asar ɗinta, za ta yi ƙoƙari ta ga cewa ta fara, tunda yanzu wani zamani ne muka zo wanda akwai food warmers wanda ake sa, duk da Hausawa mu sukan ce wai food kula. To, ko kun kira shi kula ne ko kun kira shi menene, abin da yake aje ɗumi, akwai su iri-iri, hawa-hawa, iri-iri, kuma ba gidan da zaka shiga wanda zaka ga ba su da irin shi. Sai ki yi abincinki da wuri bayan la'asar ɗin nan, kin yi ƙoƙari kin ga kin gaggama abincinki kafin magariba ma, kina zama ne kina zikirorinki, kina jira a kira sallah don ki tashi ki sallah. Ya zama kin gama aikinki ga baki ɗaya kafin a ce miki ƙarfe 6 yayi. Kin gama komi, komi ya kammala, kin aje shi a cikin kulanki ko food flask ɗinki yana nan an aje shi. Abin da ya kamata kenan, sai ki samu lokaci da zaki zauna akan dadduman sallanki, kin yi alwalanki, kin zo kin zauna, ki ɗauki alƙur'anin ki, ki ta karatun ki ko ki ta zikirorinki kina yi, kina istighfarin ki. A lokacin kin san cewa abincinki na mijinki na nan a food flask, na yara gashi na an ajiye komi. In an yi kiran sallah ne kawai ki tashi ki gabatar da ibadanki, ki gama, sannan kuma a fara cin abinci. Abin da ya kamata kenan.
To, ya batun sahur, ga bacci ga ibada na dare?
Ni ina ganin cewa sahur wani abu ne mai sauƙi. Abin da ya sake da sauƙi, duk wani ɗawainiyar da zaki, duk wani abubuwan da kika gama yi da farko, kin riga kin gama, kun yi a buɗe baki, kun gama, kin yi sallar isha'in ki, kin yi nafilolinki na bayan sallar isha'i, kin kammala, ba abin da ya rage illa zaki je ki kwanta ki ɗan huta. Daga nan kuma ko ki ɗan yi bacci, ƙarfe 2 at least kin tashi, kin fara gabatar da sallar ki. At that time kuma kin ɗaura ɗan abin da zaki ɗaura, kina sallan ki, inda kika kai inda zaki tsaya, kin ɗan tsaya, ki je ki dubo abincin ki. Ya kamata a ce yan uwa su san cewa, yan uwana musulmi nake kira, su san cewa sahur ɗin nan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, domin babu daɗi a ce wai an ɗauki azumi, kuma babu kyau, kuma yana da lada a ce an ɗauki azumi ba a ci komi ba. To ko yaya ne, ita uwar gida ta yi ƙoƙari ta ga cewa ta shirya yin abincinta a kan lokaci. Kuma lokacin da kike ibadan nan, a lokacin ne zaki dan samu lokaci kin dan idar da wani sallan haka, kafin ki dan huta, ki dan duba abincinki, ki dan duba har ki kammala. Kuma za ku yi sahur ɗin kuma akan lokaci, kuma za ki samu ibadojinki gabaki ɗaya da kike buƙatar samu daidai gwargwado, insha Allah.
To, a ƙarshe, wace shawara kike da ita ga ma'aurata gaba ɗaya don a taimaki juna, a taimakekeniya a wannan lokaci mai falala?
To, kamar yadda muka sani ne, wata ne na ibada. Duk abin da miji ya yi ibada ne, duk abin da mata ta yi ibada ne. Ni ina kira ga ma'aurata da su zama masu gogayya akan neman lada a cikin wannan wata. Ita uwar gida ta kasance mai haƙuri da godiya ga abin da aka kawo mata, da ƙoƙarin sarrafa abin da aka kawo mata gwargwadon yadda ya kamata, da taimakawa wurin inda mijinta ya gaza, inda bai samu ba, bai da shi, ita tana da shi, ta bayar. Domin menene? Domin neman lada na gogayya a cikin wannan wata. Haka shi ma mai gidan muna buƙatan cewa ya yi ƙoƙari duk abin da yake ciki ya yi tsakanin shi da Allah, ya kawo abin da ya samu don a samu a haɗa abin da ya kamata a haɗa domin a yi gogayya cikin samun wannan falalin lada a cikin wannan wata.
To madalla, kun dai ji waɗannan hirarraki guda biyu da Malama Safiya da Malama Hannatu, dukansu sun mana bayani ne akan abin da za mu yi a wannan lokaci na Ramadan domin samarwa kanmu abinci mai gina jiki da kuma wanda zai taimaka mana da ƙwarin jiki a wannan lokaci na azumin watan Ramadan. Da fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya amfanar da mu ya kuma ba mu ladaddaki na abubuwan da ibadodukan da muke yi a cikin wannan wata ɗin.
Rasulallah Muhammad Manzo. Assalamu alayka garibullah Muhammadu Manzo. Assalamu alayka habibullah Muhammadu Manzo. Muhammadu Manzo. Muhammadu Manzo. Wai wannan aiki wa ya samu ne? Saki saki ne. Wannan wahada wa ya samu ne? Saki saki ne. Ai saki saki ne. Yace mu fito. Yace mu fito maza da matan mu har ƴaƴanmu. Watan mauludi, watan mauludi, ya ce mu fito maza da mata har ƴaƴanmu. Muna murna wasu ko suna nan baƙin ciki ne. Ai muna maulidi wani ko yana nan. Dan sun yi wa'azi a bawa maulidi ya mauludi. Masu maulidi Tijjaniya, masu maulidi Ƙadiriya, masu maulidi ga 'yan shi'a, masu maulidi. Sai an yi abin da aka yi a Zariya ga nan malam.
Bayan gabatar da taro na da ake kira Yawmu Takalif, wanda jagora Sheikh Ibrahim Yakubu Zakzaky ya gabatar a gidansa da ke Abuja, wanda aka tattaro yara daga garuruwa daban-daban, aka zaunar da su, aka nuna musu wajibin da ya hau kansu a daidai lokacin da suka shiga shekarun takalifi. To an shirya irin wannan taron a da'irori da yawa a ƙasar nan. Daga cikin da'irorin da aka shirya wannan taron har da da'irar Azare, wacce su ma suka kira irin wannan taron domin nuna ma yaransu wajibin da ya hau kansu a daidai lokacin da suka shiga shekarun taklifi. Ya wakilinmu Idris Ibrahim Azare yana wajen wannan taron, kuma ga rahoton da ya aiko mana.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Ruku.
سبحان ربي العظيم وبحمده. سبحان ربي العظيم وبحمده. سبحان الله، سبحان الله. رب صل على محمد وآل محمد.
سمع الله لمن حمده.
الله أكبر.
Allahu Akbar. Sujud.
سبحان ربي الأعلى وبحمده. سبحان ربي الأعلى وبحمده. سبحان الله، سبحان الله. رب صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. اللهم إني لما أنزلت إلي من خير فقير.
Ku riƙa tunawa da wannan ranar, saboda kamar yadda in mun yi sallah za a yi bayani muhimmancin wannan ranar kuma makasudin ainihin asasa ita wannan ranar da kuma ainihin falalan wannan ranar, yanda zai zama da kenan cewa kowa ya ba wa ainihin al'amarin muhimmanci daga yanzu har ƙarshen rayuwa.
Ka ce za ka binciko da kanka ka koyi yayin da ake yin sallah, a kana buƙatar ka ji daga gun wani wanda ake ce ma malami masani da yake iya da ikon ciro hukunci na shari'a, ka ɗauka daga gare shi, ko kuma ka gani a gidanku ana yi kawai ka aiwatar. A kana buƙatar ka je ka koya, kana buƙatar ka je ka koya. Su waye waɗannan? Su ne waɗanda ake ce ma mujtahidai. Su ne da ake ce menene? To duk wanda ba mujtahidi ba yana yin wani abu ne da ake ce ma taqalidi. Duk wanda shi ba mujtahidi ba ne, to yana yin wani abu ne da ake ce menene? Taqalidi.
Suhaila.
Na'am.
Suhaila, gashi yau an yi ranar takalifi. Me kika koya a nan gurin?
Na koyi yadda ake alwala, kuma na koyi yadda ake tsarki, kuma na koyi yadda ake, kuma na fahimci yadda ake sallah.
Kulsum Aliyu.
Umar Kulsum, yanzu yau aka yi ranar takalif, ranar da kowanne yaro yake cika shekara 9, mace, namiji 10. A Ummul Khairi, gashi yau an zaunar da ku ana an kokkoya muku wani abu na wannan rana. Ummul Khairi, me kika fahimta ko kuma me kika koya a ciki?
Na fahimci Na fahimci yadda ake tsarki.
Da kyau.
Na fahimci yadda ake yin alwala da sallah. Da kuma yadda ake yin tsarki.
To bayan shi kuma yanzu in an bar nan gun ko me za a je a yi yanzu kenan?
Sai mu fara aiki da abin da aka gaya mana.
To madalla, da fatan mun amfana da abubuwan da muka gani a rahotannin da muka haɗa muku a tun farkon wannan shirin har zuwa yanzu da za mu naɗe tabarmarsa. A madadin duk waɗanda suka taimaka wajen ganin wannan shirin ya zo muku kamar yadda kuka kalle shi a akwatunan talabijin ɗinku da kuma wayoyin hannunku. Ni Aliyu Sale ke cewa ku biyo mu wani makon domin ku ga abin da muke ɗauke muku tare da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.